نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayenmu mata a wannan masallaci na Juma'a a wannan ƙasa mai albarka ta Togo, a Lome, a masallacin Aflawo ko a bakin boda, ina farin cikin kasancewar mu tare a wannan lokaci, a wannan safiya mai tarin albarka. Fata na Allah ya ba mu dacewa, ya ba mu nasara akan duk abin da za mu tattauna a nasihar mu a wannan lokaci a yau. Kamar kullum, kamar yadda aka saba ga iyayenmu mata, a matsayinku na jagorori kuma al'umma wanda tarbiyya take hannunku, akwai buƙatar a tunatar da ku Allah, a nuna muku a abin da ya kamata ku ɗori a kai na kulawa da kanku, kulawa da addininku, kulawa da tarbiyyar 'ya'yanku, sannan uwa uba da irin yadda Musulunci ya ba ku kulawa ta musamman. Idan zan koma tarihi a baya, babu wani addini da ya kula da 'ya mace, ya taimake ta, ya kawo ta cikin layi da za a yi tafiya da ita, ya san darajarta kuma ya yi bayani darajarta ga al'umma irin addinin Musulunci. Don haka yana da kyau iyayena mata kusan da wannan gata da Allah Ta'ala ya muku da kuma wannan kulawa da shari'ar Musulunci ta baku ta musamman, ba don komai ba saboda an ce yawa duk wanda yake mai karamci, mai kamala, mai mutunci, to yana duba mai Allah ya masa, sai shi ma ya tsaya ya yi wa Allah daidai gwargwado. Khalas. Na'am, alhamdulillah. An yi rayuwar da al'ummomin da suka gabata ba su kimanta mace, ba sa daraja ta, kamar yadda kullum malamai suke yin bayani. Mace ba wata ababa ce ba, ba wata halitta ce mai kima ko mai matsayi a wajensu ba. Amma addinin Musulunci ya ainihin wato tsamo mace daga rayuwar da take na zalunci da ake zaluntar ta, ake zubar mata da kimanta, ake ainihin wato tozarta ta. Akwai masu kashe mace idan sun haife ta, akwai masu binne mace a rami idan sun haife ta. Allah ya ba da labari akwai waɗanda suna baƙin cikin su haifi ya mace, laifinta kawai ita mace. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun. Wa idha al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Duka waɗannan ayoyi bayani suke akan irin yanayin da mace ta taɓa shiga a da, ko haifarta aka yi, mutum yana baƙin ciki ya ji an haifa masa ya mace. A nan nake so ne amfani da wannan dama In ja hankalin mutane waɗanda a wannan zamani a yau suke kyama kuma suke faɗa da ya mace, ko kuma mutum yake ƙin matarsa ba don wani abu ba saboda kawai tana haifa masa ko ta haifa masa ya mace. A ce namiji a gida yana da matarsa, amma idan kin haifi ya mace baya ganin ki da kima saboda 'ya'ya mata ki haifa. Wai har yau a gidajenmu ana cewa ai wance ita ce gida saboda 'ya'yanta duk maza ne, 'ya'yanta duk maza ne. Amma wacce take tara 'ya'ya mata ba ta da kima, ba ta da matsayi, ba ta da daraja idan mijinta. Wannan jahiliya ne, wannan rashin kyautawa ne. Wai har cewa ake yi idan mutum an masa haifawa sai a ce wai ɗan kwali ne ko kuma hula. Idan ɗan kwali ne mace kenan, in hula ne namiji, ko a ce wando ne ko zani. Irin waɗannan kalmomi na wulaƙanci. Wai idan zani ne sai a ce ta lalle ka gamu da aiki, nauyi ya hau kanka. Kawai yanzu gani mutum yake yi idan ya haifi ya mace kawai liability ne, nauyi ne, wahala ne kawai. To wannan tunani tunani ne mara kyau, abu ne da bai kamata ba, abu ne da bai dace ba. Wallahi ta kai ga wasu mazajen wato daidai da kulawa ta aure ba sa bawa macen da take tana haifan 'ya'ya mata a gidansu. In dai mace 'ya'ya mata suke haifa, to sai ku ga ba ta da wani kima balle daraja da za a kimanta ta ko ainihin wato tsare mata mutuncinta. Iyaye maza, don Allah ku ji tsoron Allah, ku sani cewa duk abin da mace ta samu fa Allah ne ya bata, kuma ta dalilinka ne, don ba yanda za a yi mace ta haihu ba tare da ta haɗu da namiji ba. Wani mutum mai suna Abu Jandal, wata mata tana ba da labari, ko Abu Hamza, idan ya zo ɗakinta, mijinta ne, ranar girkinta sai ya ƙi zuwa, ba zai zo kwana a ɗakinta ba, wai saboda tana haifan 'ya'ya mata, sai ya je gidan maƙota sai ya kwana. Shine take cewa mali Abi Jandalin ko mali Abi Hamzata la ya'tina yadhallu fil baiti alladhi yalina ghadbana alla nalida albanina, har zuwa inda tace wa inna ma nu'ti alladhi u'tina. Me ya samu Abu Jandal baya zuwa gidanmu ya kwana, bai zo ya kwana a ɗakinmu ba, sai ya je gidan makota, ya zallu fil baiti alladhi yalina, gidan makota da yake kusa da mu, sai ya je zauna a can. Ghadbana alla nalida albanina, yana fushi, yana bakin ciki kar ya zo wajenmu mu samu juna biyu don kada mu haifa masa 'ya'ya mata. Sai ta ce a ai mu mata wa inna ma nu'ti alladhi utina, ai abin da aka bamu a shi muke bayarwa. Da in kin ga mace ta haifi ya mace, to ai dole ta dalilin mijin ne aka haifi ya mace, ba wai a jikinta macen take yankanta take fitar da ita ba. Saboda haka jahilci ne, rashin sanin addini ne, rashin sani ya kamata ne ga maza da suke gaba da 'ya'yansu da matansu wai don suna haifa musu 'ya'ya mata. To ba ma wannan kaɗai ba, kulawan ma da ake ba wa 'ya'ya maza kusan yafi a wasu wuraren sama da kulawan da ake ba 'ya'ya mata. Idan ya tafi kasuwa zai siyo kayan sawa, sai ki ga 'ya'yansa maza zai siyowa. Duk inda ya ga ana sai da takalmi ya sha'awa, sai ki ga ɗansa namiji zai siyowa. Idan zai siyo alawa da minti da wani abu, ɗansa namiji zai kawowa. Idan zai je anguwa, da ɗansa namiji zai ɗauka su tafi a mota. Idan zai je wani wuri na mutunci, da ɗansa namiji zai tafi. Ita mace fa an bata da uwarta, ba a kulawa da ita. Duka wannan wasu ɗabi'u ne da muke yi wanda ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma iyaye mata ya kamata ku yi ƙoƙari ku inganta gidajenku, 'ya'yanku mata su ma ku ba su daraja kamar yadda kuke ba wa 'ya'yanku mata. Maza Masu aure, ku ji tsoron Allah. Duk mutumin da bai yi adalci ba tsakanin 'ya'yansa, sai Allah ya kama shi, sai Allah ya masa uquba, sai Allah ya masa azaba. Ba inda aka ce ka wulaƙanta 'yarka mace, ko ka ƙi kulawa da 'yarka mace, ko ka ƙi taimakon 'yarka mace ka taimaka wa ɗanka namiji. Yanzu idan an zo za a sayi mota ne wa yaro a gida, sai ga ɗa namiji za a sayawa. Idan ya zo kyautan gida, sai ya bi duk 'ya'yansa maza duk sai ya raba musu. To 'ya'yansa mata fa da suke aure, wa ya gaya maka dan 'yarka tana auren wani ba ta da hakki a kanka ka ba ta dukiyar da kake raba wa 'ya'yanka? Wallahi duk wanda ya ɗauki wani abu ya ba wa 'ya'yansa maza bai ba wa 'ya'yansa mata ba, ya sani cewa sai Allah ya tsaye da shi ya tambaye shi. Annabi ya ce ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wa'adilu baina auladikum, ku yi adalci a tsakanin 'ya'yanku. Ya mace ya ce, ɗa namiji ma shi ma ɗa ne. Daka bai halatta ba a ɗauki gidaje ana ba wa 'ya'ya maza, 'ya'ya mata a ƙi ba su don su suna yin aure a wani gida. Ko ki ga wani ya zo ya yi kyautan 500,000 500 wa ainihin wato 'ya'yansa maza, amma 'ya'yan mata kwata-kwata baya ba su. Wannan ba daidai ba ne kuma zalunci ne. Muna fatan iyaye za su kula irin wannan ɗabi'a ta jahiliya da ake yi a da. To ya kamata, bai kamata a ce mu muna yi ba. Imam al-Baghawi ya ba mu labari irin yadda wato a mutanen daɗin a jahiliya suke kashe 'ya'ya mata. Sai mutum ya ɗauki 'yarsa mace sai tona rami sai ya binne ta, tana da rai tana kuka, wallahi zai tura mata ƙasa ya kan ya ainihin wato kashe ta. Shine wa'adul banati din. Allah kiyaye mu. Abu na biyu, a iyayena mata, ina so ku sani cewa Allah ya ba ku kariya, ya tsare muku mutuncin. Addinin musulunci ya kimanta ku, ya darashta ku, ya hana masu cin mutunci su mutuncinku, masu ɓatanci su ɓata ku. Don haka ne ma don kare mutuncin ya mace Allah ya farlanta mata saka hijabi, kada wani ajinabi ya ganta, ya kalli jikinta, ya kalli tsiraicinta ba tare da ya ba da sadaki ba. Shari'ar musulunci ta toshe dukkan wata kafa da ka iya jalbul mafasid, jawo mafsada da barna a cikin al'umma. Bayyana tsiraicin mace mafsada ne, barna ne. Yawo babu hijabi, bayyana jiki, babu rigar kirki, babu wandon kirki ko zanin kirki, mace ta wayi gari tana musulma tana yawo da tsiraici, wannan mafsada ne. Da haka Allah ya kafa doka tun daga kan matan annabi har zuwa matan muminai su rinka saka hijabi tun daga kansu har ƙasa, suna rufe jikinsu. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafuran rahima, cikin suratul Ahzab. Kun ga iyayena mata, da Allah ya zo maganan hijabi sai da ya fara gaya wa annabi ya gaya wa matansa suka hijabi. Hijabi daraja ne, hijabi kima ne, hijabi matsayi ne, hijabi mutunci ne ga ya mace. Ya ce wa nisa'il mu'minina, da matan mu'minai gaba ɗaya, ba wai kawai matan annabi ba, a'a, hatta matan mu'minai duka Allah ya wajabta musu su rufe jikinsu. Wannan doka ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Shari'a ta yi bayanin irin hijabin da ake so a sa. Na farko ya zama mai tsawo, ya zama mai duhu. In na ce mai duhu, ba irin transparent hijab ba, Ba hijabin da in aka saka shi ana hango wuyanki ko ƙirjinki ba. Duk zani, duk kyalle, duk yadi, in kin ɗaga shi haka kika sa hannunki ta baya kina hango hannunki, to wannan bai zama hijabi ba. Dole ya zama kasif, ya zama mai duhu, sannan ya zama ghaliz, mai ɗan kauri, ba mai bin jiki ba. Hijabin da mata suke sawa mai bin jiki yana mannewa a fata, yana bayyana tsiraici, yana bayyana adon mace, wannan bai hijabi ba ne, bai halatta a sa shi ba. Kuma kar a sa masa turare. Annabi ya hana fesa turare na maza, turare mai ƙanshi sosai in za a fita, musamman mata. Ya ce ayyu mamra'atin ista'tarat thumma kharajat min baiti zawjiha liyajidu rihaha fa hiya zaniya. Duk matar da ta fita daga gidan mijinta ta saka turare, ko ta fita daga gidansu tana budurwa ta saka turare don a ji ƙanshinta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mazinaciya ce. Da haka ya kamata ki ji tsoron Allah, in za ki fita ki rinka sa turare irin na mata. Turaren mata shine in kin sa shi na kusa da ke ba zai jiyo ƙanshin ba, amma ke za ki ji ƙanshin, sai dai wanda ya so ya sa jikinsa a jikinki shine zai ji ƙanshi. Wannan in za a fita to shine turaren da ya halatta mace ta saka. Amma idan tana gidan mijinta, tana gaban mijinta, ba laifi in ta sa mai ƙanshi da zai rinka jiyo ƙanshinta daga kicin ɗinta, ƙanshinta yana buge shi, wannan ba laifi. Daga toilet ɗinta ƙanshinta yana buge shi, wannan ba laifi. To kada a zo a saka hijabi kuma ana sa turare, kaga mace ta sa kaya ta zo ta wuce, inda ta wuce ɗin nan ana jiyo ƙanshinta, haram ne wannan, ba suturar mata musulmi ba ne. Kuma wa Allah ya kuna zinatan fi nafsihi, sharaɗinsa dole kada ya zama shi da kansa ado ne. Duk kayan da yake ado ake yi da shi, kwalliya, to kada mace ta sa shi a matsayin hijabi, sai dai ta yi kwalliyar amma ta ɗauko wani yadi ta lulluɓe. Idan ta je cikin 'yan uwanta mata ko gaban iyayenta, to ba laifi ta iya saka wannan kaya ta bayyana wannan ado. Amma mace ta caɓa kwalliya, ta caɓa ado, kuma ta ce ta saka hijabi, wannan ba daidai ba ne. Wannan su ne kaɗan daga cikin sharuɗa da hijabi ya kamata ya zama, kuma kai ya kama da kayan maza. Ba a son mace ta rinƙa yin kamanceceniya da ɗa namiji. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, la'ana Allahu almutashabbihina min ar-rijali bin nisa'i wa la'ana Allahu almutashabbihati min an-nisa bir rijal. Almutashabbihina min ar-rijali bin nisa wal mutashabbihati min an-nisa'i bir rijal. Duka waɗannan Allah ya la'ance su. Duk macen da take ƙoƙarin ta mai da kanta kamar namiji, Allah ya tsine mata albarka. Da haka saka kayan maza haramun ne. Kamar yanzu wata mace ta je ta ɗauko wandon mijinta, jins ɗin mijinta ta ɗauka tana sawa, bai halatta ba. Da wanda take ɗaukan babbar riga ta mijinta. Akwai wanda na gani wata rana, wai saboda soyayya, wannan babbar rigar ta mai gidanta ita ta saka ta ɗau hoto. Akwai wanda ta sa zanna bukar na ainihin wato mai gidanta ta saka, haramun ne. Ko fesin cap na mai gida haramun ne. Wandan maza maza su saka, wandan mata mata su saka, shet ɗin maza maza su saka, shet ɗin mata mata su saka. Amma kada wata mace da ta ɗauko kayan maza tana sawa, don wannan tsinuwa ce annabi ya faɗa. In an ce tsinuwa, al-tardu wal ibadu ar rahmatillah, an kori mutum, an nisantar da shi daga rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Shiga na maza ba daidai ba ne. Hatta makarantu da ake kai 'ya'ya ake sa su Suna aski irin na maza. Mu dai a addininmu na Musulunci haram ne kaga ya mace budurwa wai ta shiga makaranta an mata aski kanta, in ka ganta a nesa sai ka ce namiji ne. Haram, saboda tashabbuh ne birrijal, kama ne da maza, wannan la yajuz. Ko kuma namiji ya zo ya yi kitso irin na mata, ya ɗaura gashi irin na mata har gadon bayansa, wannan haramun ne. Almutashabbi'u bima lam yu'ta kenan. Da haka waɗannan abubuwan duk ku kula da su, kuma Allah ya muku wannan ne don ya kare muku darajar ku, ya kare muku mutuncin ku, kada masu wasa su yi wasa da ku. Da haka daga yau iyayena mata ku sani, lulluɓe jikinku, saka hijabi, saka niƙabi, wallahi shine mutuncinku, shine kiman. Ana ba mu labari matan sahabbai da matan annabi kullum da niƙabin suke. Aka ce su takunkumi ma suke sawa, zani ne suke rufowa gaba ɗaya, ba ƙofar idan ma, sai dai su rinka leƙowa haka. Suka ce in maza suka kauce sai mu ɗauke, idan maza suka dawo sai mu maida. Amma yau ana zagin mace don tana sa hijabi, musamman irin waɗannan ƙasashe na Faransa, kamar ƙasashe ne waɗanda ana da matsaloli na hijabi. So matan musulmi ya kamata ku ƙwato 'yan uwanku mata daga wannan rauni, ku saka hijabi, ku rufe jikinku, ku saka kaya burin-burin, manyan kaya ake so mace ta sa, bururin bururin, wanda ba za a yi zai nuna ainihin jikinta ba. Kuma hijabi ba sai lalle ya zama ɗinkakke irin wannan ba, ko da mayafi ne inda ya lulluɓe jiki, ko irin lafaya ɗin nan na mata da suke sawa, inda ya rufe jiki bai bayyana alama ba, to shi ma wannan sunansa hijabi, za a iya amfani da shi. Allah shi ganar da mu. Abu na uku, iyayena mata, Allah ya halatta wa namiji ya yi ta'addudu zaujat lihalli mushkilati ziyadati adadin nisa'i ko adadin nisa'i ala rijal. Akwai matsalar da ake ta bugawa da ku har yanzu ba ku gama gamsuwa ba, shine matsalar namiji ya ƙara aure. To ita shi ƙara aure ma mutunta mace ne, shine bayanin da nake so ne muku kenan. Ƙara aure, shari'a ta ce a ƙara aure ne don a mutunta jinsin mace. Manzo Allah ya gaya mana hadisi, idan kiyama ta tashi, mutum ɗaya, in kiyama ta kusa tashi, wallahi mutum ɗaya zai wayi gari yana da mata sama da guda 50 a ƙarƙashin hannunsa, ko guda 50 a hannunsa, tsakanin matansa da ainihin 'ya'yansa mata, da 'ya'yan ƙanwarsa mata, da 'ya'yan yassa, da 'ya'yan 'yan uwa da marayu da zai riƙe. Wallahi namiji ɗaya a gidansa shi shi kadai, in kiyama ta kusa tashi, to za ki ga yana da mace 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 a ƙarƙashinsa ta fi 50. To saboda shari'a ta tabbatar cewa a cikin alamar kiyama ta zo ƙarshe za ka ga mata ne suka fi yawa, saboda dalilai da dama. Maza sun fi mutuwa da wuri. Ki lura, kafin a ce miki wance uwar gida wance ta faɗi ta mutu, sai kin ji an ce wance mijinta ya mutu, ko ba haka ba ne? Ai kun fi ba da, an fi ba da labarin mazajen ku sun mutu. Yanzu a nan gurin inda kuke zaune za a ce wance mijinta ya mutu, wance mijinta ya mutu, wance mijinta ya mutu, wance mijinta ya mutu. Amma mu nan da muke zaune, da ƙyar a samu a ce wane matarsa ta mutu, ba su da yawa. Ba za ka ga mutane maza da yawa a ce wane matarsa ta mutu, wane matarsa ta mutu, wane matarsa ta mutu, ba a fiye samu ba. Wannan yake nuna cewa mazan sun fi mutuwa a su bar mata. Wallahu alam, ba mu sani ba ko tsabar wahalar cefane ne yake kashe su, da tsabar ɗaukan nauyin gida, da wahalhalunku da zafin kishin ku yake kashe mazajen ku wataƙila, ko kuma haka dai Allah ya riga ya ƙaddaro.
To idan matan nan suka yi yawa, in namiji bai je ƙara aure ba, to ya za a yi da su? A rami za a sa su a binne su kamar yadda 'yan jahiliya suke musu? Ina da mata, 'ya'ya mata kaza, malam yana da 'ya'ya mata kaza, wani yana da 'ya'ya mata kaza, ke ma kina da 'ya'ya mata kaza. To wai idan ba a ita aurensu ana aurensu ana aurensu ba, ya za mu yi mu rage yawansu a titi? Ya za mu yi mu rage yawansu a gari? Da haka iyayena mata, ku daina faɗa da shari'a, ku daina faɗa da musulunci. Dan an ce namiji ya ƙara mace, ba ya ƙara ba ne don ya wulaƙanta ki, wato kawai tozarta ki. A'a, an yi ne don a rage adadin mata da suke yawo a waje, na ɗaya kenan, kuma don a kula da maslahar yara. Duk inda kika ga yara ƙanana, to suna buƙatar mata su yi tarbiyyansu. Yanzu wani za ki ga a gidansa yana da mata ɗaya da yara, yara sun fi wajen guda bakwai ko takwas ko 10, amma mata ɗayan nan ba lallai ta iya kula da su ba. In ya auro wata matar, to za ta rage wa waccar matan wahalan aiki, duk da cewa ko ba ku fiye son wannan lissafin da misalin ba. Sannan wannan shine zai taimaka mace uwar gida ta samu daman kulawa da tarbiyyar 'ya'yanta, tunda ba kullum take yin girki ba. Idan ya auro wata, wato wata ran za ki huta kwana 2, ki kula da tarbiyyar 'ya'yanki, ki ainihin wato kula da mai gidanki, ki gyara jikinki. Wata mata take cewa wallahi alhamdulillah, tunda mijina ya ƙara aure na ɗan samu sukuni. Idan ya kwana biyun nan bana nan, baya nan, to sai na samu na yi bacci, na huta, na yi wa 'ya'yana tarbiyya, sannan kuma na gyara jikina. Kafin na dawo, kafin ya dawo na shirya na kimtsa, sai ya dawo ya tarar da ni a kimtse a gyare. Wannan ya mun tasiri ƙwarai. Kin ga ashe mijinki ya ƙara aure, matuƙar ba zalunta ki zai yi ba, to ki bar shi ƙara auren, alheri ne wato a gare shi da ke. Sannan an ba da wannan dama ne tafadiyan liwuqu'il alaqati almuharrama bainar rijal wa nisa, dan a yi ƙoƙarin a kiyaye yawan samun alaƙa ta haram tsakanin maza da mata, shine zina. Idan namiji an ce ya aure, ya aure, ya aure, to an rage yawan faruwar zina. Amma mace ta zo tana kishi, tana baƙin cikin mai gidanta ya ƙara aure, amma ba ta baƙin cikin ya zina. Wani mata ɗaya ba za ta ishe shi ba, haka ɗabi'arsa take. Wani ma keke da ke shi ne za ki ga ya ishe ki wallahi. Wata da kanta fa in wahala ta yi wahala take cewa mijin, don Allah ka ƙara aure. Haka take gaya mijin, don Allah ka ƙara aure, na ɗan samu sauƙi ni ma. Amma kishinku ya yi yawa ta yadda kuna yaƙar mazajenku, ku ta faɗa da su, ba kwa so su ƙara aure. Yanzu wata mata an bugo min waya, ta bugo min waya, ta tafi ƙasar Saudiya, tana zaune, mijinta fa ita kaɗai a wajensa, ta tafi Saudiya neman kuɗi. Yayi yayi ta dawo, ta ƙi ta koma. Kuma wai zai ƙara aure, ya ce to shi fa zai ƙara aure, kuma wai sai ta ce wai ita wai bata yadda ba. Da Allah ku ji rashin mutunci fa. Wai ita bata yadda ba, ita fa bata tare da shi, ba ta tare da shi, kuma ta ƙi ta bari ya ƙara aure. Wannan mijin shi ma kansa ya zama lusari. Ai ba sai ka shawara da ita ba, ai gaya mata za ka yi kawai, ka ce to na miki ƙanwa kawai, ko ki dawo ko baki dawo ba za ki tarar da ƙanwanki a gidan nan. To wannan ba daidai ba ne. Wata kuma za ki ga ita kaɗai ce a gidan, kullum azaba take mai gidan nan, babu abinci mai kyau, babu sakin fuska mai kyau, babu farantawa, babu jin ƙai ga yara, babu tsafta, babu kulawa, babu kaza, kuma ta riƙe wuta ta ce ita dai in dai akan ai mata kishiya ne to gwanda ta bar gidan. Wani ya ce dan Allah taimaka mai da addu'a, matarsa Ta ce masa wallahi idan ya ƙara mata aure, wallahi sai ta bar gidan nan. Yana ƙara aure za ta fita. Ya ce wai a bashi addu'a. Na ce ba wata addu'a illa ka je ka ƙara auren kawai, shi ne maganinta. Ta fita ɗin da kanta sai ta yi maka waya za ta dawo. Gidan iyayen ai ba wani abu ne ɓoye ba, sananne ne. Ta je za ta ta fama da ƙannanta ma sun ishe ta bala'i. Neman abun karyawa ma da safiya ishe ta tashi hankali. Ta kashe auren ta koma gidansu. 'Yan mata ma yau, 'yan mata ƙanana yaushe suka samu dama suka yi aure a kan lokaci, ballantana wata bazawara da za ki kashe aurenki wai saboda mai gidanki wai ya ce zai je ya ƙara aure. Wata ta ce wallahi idan ka ƙara aure wallahi sai na sha kananzir. Hajiya ki yi haƙuri kar ki sha kananzir, in ko kin dage sai kin sha, to ki je ki sha fiya-fiya ma ba kananzir ba, tunda za ki hana abin da Allah ya halatta. Wata riƙe ta ake wai rijiya wai za ta faɗa, wai mai gidanta ya ce zai ƙara aure, ita gwanda ta faɗa rijiya ta mutu. Rijiyar ai ba baƙuwarki ba ne, ki ɗan shiga ki kai ziyara ki gani, ki ji yadda ake ji a rijiya. Irin wannan rashin hankali da irin wannan shirbici da irin wannan gajeren tunani, wallahi ya kamata mata ku ji tsoron Allah. Kuma duk wacce za ta cice za ta yaƙi mijinta saboda ya ce zai yi mata kishiya, to ta sani za ta yaƙi Allah ne, ta sani za ta yaƙi shari'a ne, ta sani za ta faɗa da abin da Allah ya halatta ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ne don ya hana maza su je su yi zina. Yanzu wani in bai ƙara auren ba wallahi zai je zina. Amma ba mamaki malam, akwai matar da ta ce wa mijinta, ya ce mata hajiya ki banni fa na je na ƙara auren nan, in ba haka ba to zai iya yiwa ne zina. Ta ce wallahi ka je ka yi zina shi ya fi mun alheri akan ka ƙara aure. Wannan wani irin tunani ne ya ku iyayena mata. Ta ce wallahi gwanda ya zama yana zina akan a ce kawo mata kishi abokiyar zama. To wannan kuma addini ne? Wannan kuma tunani ne na ƙwarai? Ba daidai ba ne. Da haka muna muku faɗa, muna kuma ja muku kunne. Wannan rashin hankali da gajeren tunani da wasu daga cikin mata suke yi akan kar a musu kishiya ba daidai ba ne. Da waɗanda suke bin bokaye matsafa su je su yi ta tsafi tsafi. Wata mata ta sai da duk kayan ɗakinta tana kai wa boka wai don kada a bari mijinta ya mata kishiya. Ta sai da kwanuka, tun tana saukewa yana jere har ya zama cikin kabet kawai. Kabet ɗin ma wata rana aka sai da tangaran ɗin da ke cikinsa. Har yanzu dai boka bai iya bada magani ba. Mai gida fa ce ake hajiya ni fa zan ƙara. Sai da ta zo katakon kabet ɗin wallahi sai da ta ce fanar da shi ta kai shi kasuwa. Wannan boka nata yana cin arziki a hannunta. Da ƙarshe ta gama sai da komai, hatta kujerunta na zama a falo sai da ta sai da su, ba ta da komai, ta kai wa bokaye, ta kai wa matsafa, ta kai wa bokaye, ta kai wa matsafa. Kuma bokan bai biya mata buƙata ba, shi matsafin bai biya mata buƙata ba. Duk matar da take da alaka da bokaye ko take da alaka da matsafa wai dan ta saye mijinta ko ta mallake mijinta ko a je a mata wani binne-binne, wallahi ki sani cewa ba za ki kai labari ba. Kuma namijin wannan zamani ya fi ƙarfinki. Akwai wanda fa wallahi boka bai sai mai komai ba. In juninki bin boka ne, to wallahi shi yana da tsarin da ya fi ƙarfin bokan. Duka waɗannan ɗabi'u ne wanda ba su da kyau. Wata maganin fiya-fiya ta sha aka kai ta asibiti za ta mutu. Me ya faru? Wai ai mijinta ne wai ya yi ƙarin aure. Daga kawai an ƙara mata aure shikenan ta je ta sha maganin ɓera ko ta sha fiya-fiya za ta mutu. Saboda kina rayuwa a cikin jahiliya, kina rayuwa a cikin rashin addini. Don haka daga cikin dalilai da ya sa ɗan adam namiji yana da ‘yanci, Allah ce wa in khiftum alla ta'dilu alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'.
Allah ce kun sani cewa ba za ku yi adalci ba, to shikenan ku haƙura a dangane da bayi, ku auri abin da Allah ya muku kuka samu na mata guda biyu ko uku ko biyar, ai ko huɗu. Wa in khiftum alla ta'dilu, in kuma ba za ku yi adalci ba, to ku wadata da mace guda ɗaya. Shari'a ta ce wanda bai zai iya adalci ba ya riƙe mata ƙwaya ɗaya. Ba cewa ne duk mai mata ɗaya ba adali ba ne ba, ya dai kusa ya zama ba adali ba. Amma wanda ya san cewa zai iya adalci ya aura. To abu na huɗu cikin abin da shari'a ta yi muku mai kyau, hatta magana da mace za ta yi da wani namiji, shari'a ta yi bayani yaya za ki magana da namiji don ki kare mutuncin kanki. Wannan ma dai yana cikin hijabi. Akwai matan da suna magana da maza maganganu na fitina. Akwai masu ɗaukan wayan mai gidansu in an bugo su ɗauka suna maganganu na karya murya wa abokin miji, haramun alaiki. Akwai wacce take rikodin murya saboda fitina ta tura wa wani mai neman ta ko wani wanda take so ya aure ta. Kun iya gwalangwaso, kun iya karya murya, kun iya dutsiya da kuke yi don ku da sha'awar maza ku jefa su cikin fitina. Wannan duk haramun ne. Hatta ɗariƙatul muhadasa, hanya ta zance bainan nisa'i wa rijal, tsakanin maza da mata, an iyakance mana. Ya kamata mata su ƙoƙarin kiyayewa. Ya nisa annabi, Allah ce lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al jahiliyyati al ula. Wa kula kai karin kabin can baya. Wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allah wa rasulahu innama yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. الله تبارك وتعالى يتشي dangane da mata, ya kuma matan annabi, ku sani cewa ba daidai kuke da sauran mata ba. Lastunna ka ahadin minan nisa'i, idan har kun ji tsoron Allah. Malamai suka ce abin da ya bambanta matan annabi da sauran mata, bayan kasancewar su matan annabi, to kuma akwai tsoron Allahnsu na daban ne. Tsoron Allahnsu ya fi na kowa. Ba za a kwatanta matar annabi da ainihin wato sauran mata ba, ko ɗaya ba za a taɓa kwatanta su ba. In ittaqaitunna, to sai Allah ya ba su ka'ida. Yanzu ki duba wannan matan manzon Allah ne, amma Allah ya ba ta ka'ida idan za ta yi magana, fala takhda'na bil qawli, ku daina kuna gwalangwasan zance. Mace za ta yi magana tana karya murya, tana maganar mata, magana ta tada fitina, magana ta yanga. Al-khudu' bil qawl haram. Wanda yake a zuciyarsa akwai rashin lafiya, sai rashin lafiya na sabo, sai ya zo ya yi sha'awa. Allah ya ce in za ku faɗi magana, ku faɗi magana wadda yake sananne a shari'a. Muryar mace ba al'aura ba ne, amma in ta karya muryar ta mai da ita don a sha'awarta, ta zama al'aura, kuma ta aikata abin da yake haramun ne. Ina matan da suke da ɗabi'ar in miji an bugo wa mijinsu waya sai sun ɗauka? Waye kai ki, me yasa ki, me ya alaƙar ki da wayar mai gidanki ta yadda abokanansu za su kira shi sai ki rinka ɗauka? Ba daidai ba ne. Akwai wanda suna da ɗan ƙarancin tsari a gidajen, sai ka kira mutum a waya sai ka ji matarsa ta ɗauka. Wani fitinannen mutum ne gaskiya, wani sai ya nemi matarka. Ke kuma da ke ɗaukan waya, wani abokinsa sai ya neme ki. Wani ana ba da labari ya seta ya gane, in ya zo neman abokinsa baya samunsa lokacin matarsa take ɗaukan wayan, to sai seta daidai lokacin da matar za ta ɗauka, daga neman abokin kawai sai kama hira da ita. Namijin wannan zamani ba da garanti, iyayena mata, ba aminci, kawai a bi doka a zauna lafiya, sese sese, nesa nesa. Namijin wannan zamani zai iya cin amanar abokinsa ya nemi matar abokinsa.
Namijin wannan zamani zai iya zina da matar abokinsa, matar makocinsa. Wani ya yi tafiya, zai je karatu, zai je wani kwas na 'yan watanni, ya tara kuɗin cefanansa da kuɗin kulawa da gidansa da kuɗin makarantar 'ya'yansa da abincinsu, ya ba wa abokinsa amininsa, ya ce gashi don Allah ka rinka zuwa kana yi musu cefane, idan sun buƙaci larurar asibiti ko wani abu ka kai su ka taimaka musu. Haka ya ɗauka ya ba su, ya bashi. Wallahi mutumin nan daga kawo kayan cefanen nan sai ya dawo yana neman matan gidan. Matar ba yanda ba ta yi da shi ba cewa mai gida ka ba mu kuɗinmu, ba sai ka ba wani abokinka yana shiga mana gida ba. Ta ce a ƙofar gida ke tsayawa sai ya kama na ɗan cefanen, daga baya kawai sai ba da shigowa, sai dai in ga ƙato a cikin gidana. Kuna lafiya, ya gida, ya yaran namu, wai yaran su. Ta ce suna ɗaki, kawai sai ya afka ya shiga ɗaki. Ki ji ba? Daga shigowa abokin miji, ya yaranmu, suna ɗaki suna bacci, kawai sai gashi tsundum a cikin ɗaki. Ta ce kawai sai ya fara zama a falo na yana min hira, yana min magana ta wasa, sai na kasa gane me yake nufi. Sai na gane cewa fa ya samu rauni na imani, so yake yi ya neme ni. Ta ce ina matsawa yana matsowa. Ta ce malam a taƙaice dai har sai ta kai ga sai da ya zo ƙarara ya nemi sai ya yi lalata da ni a cikin gidan mijina, wannan abokin miji. Ta ce kuma ba zan iya gaya mai gidana ba saboda ya yadda da shi, ya aminta da shi. Akwai mijin da ya fi yadda da abokinsa sama da matarsa, wallahi ya fi amincewa da abokinsa sama da matarsa ta aure na sunna. Da haka ina kira ga iyayena mata, ku daina barin mazajenku suna shigo da abokanansu ba kai ba gindi, suna shigo muku gida, don wata rana wallahi wani fasadi, wani barna zai iya faruwa idan ba kiyaye ba. Kuskure ne, maguzanci ne, ba daidai ba ne. Idan mutum ya zo da abokinsa gidansa, to ya kamata matarsa ta zama cikin hijabi, ta lulluɓe jiki kuma tana nesa. Amma wai yau birnantaka ne, burgewa ne, mutum ya je ya gayyato abokanansa, sai kuma ya je ya ɗauko matarsa ta zo ba hijabi ba lulluɓe jiki, ta kawo abinci tana raba musu. Da ma ta rufe jikinta ne wannan ɗan dama dama. Duk irin wannan al'adu ba su dace da mu ba, ba su dace da addinin mu ba, ya ku iyayena mata. Ko kuma ƙanin miji, wa ma adrakum ma ƙanin miji ko ɗan gidan baffa, alhamu, ƙanin mijinki yana shiga gidanki da hijabi ko babu hijabi, ko ɗan gidan baffanki, ɗan gidan ƙanin babanki, ɗan gidan yayan babanki yana shigo miki gida, shi ma haramun ne, sai an saka hijabi an rufe jiki. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dangane da alhamu ya shiga gida, ya ce alhamu shine ƙanin miji ko kuma ɗan gidan babba, ya ce almaut, ai wannan kamar mutuwa yake wajen barna, kamar yadda in mutuwa ta shiga gida za ta yi ta'adi, to haka ƙanin miji ko ɗan gidan babba shi ma ya shiga zai ta'adi. Akwai wata mata da take gaya mun cewa malam annabi ya yi gaskiya, sai ga wata ran ƙanin mijina ya shigo gidana ina amarya, kawai ban farga ba sai sa hannu ya riƙe mun ƙuguna nan, ƙugunta haka kawai ya riƙe ya girgiza yana cewa kai amma yayana ya iya kiwo. Ta ce malam da na nemi taɓarya ne kansa ai sai a ƙofar gida muka rabu ai. Na ce Allah miki albarka, irin waɗannan matsiyatan ai sai da taɓare za a rabu da su ai. To kin ga wannan ba daidai ba ne, da wanda suke zuwa suna kallo kallo tare da ƙanin miji ko ɗan gidan babba. Namiji balagagge ya zo ya shiga miki gida ya zauna ya miƙe ƙafa ya ɗaga ɗaya ya ɗora kan ɗaya, kina zirga-zirga ba hijabi a jikinki, wai yana kallo ko za a kawo mai abincin rana ya ci. A'a, ya fita daga waje a bashi, ba dai ya zo nan ya zauna, ko kuma ki bar masa falon, amma ba ki zo kina zirga-zirga a gaban shi ba. Yana da wannan. Mun samu kes ɗin da ƙanin miji ya yi wa matar yayansa ciki, ƙanin miji ya yi wa matar yayansa ciki, ya yi ta zina da matar yayansa, yayan ya yi tafiya, ya yi ta zina da ita, wallahi sai da ta ɗauki ciki. Ta yanzu wannan ɗan me za a ce, ɗa ne ko jika ko ƙani ko me za a ce?
Bai da kyau. Da ka sakaci da mutane suke a gidajensu, su bar gidajensu kamar tasha, kowa yana shiga gida, wannan ba addini ba ne. Kuma haka za ku yi haƙuri, ku ta karɓan wannan karatun a haka ɗin ba daɗi don ku gyara gidajenku. Duk matar da ta kuskura ta mutu ba ta tsarkake gidanta ba, ki sani wannan gidan da ke ciki sai Allah ya tambaye ki akan kulawa da wannan gidan. Ba a barin kowa da kowa ya shiga gida sai wanda shari'a ta amince masa, ta yaddar masa ya shiga. Bayan haka, ya zo a tarihi cewa mata Annabi sallallahu alaihi wasallama suna magana da sahabbai, ba hana magana akai ba. Za ki iya magana da kowa, amma kai ya zama akwai fitina a ciki. Imamun Nawawi a cikin Riyadu Salihin ya kawo babi da yake magana akan hukuncin mata su yi maza sallama, maza su yi mata sallama. Ya ce ya halatta inda amnil fitna, idan babu fitina, idan ba a jin tsoron samuwar wani abu na fitina, ya halatta mace ta yi wa namiji sallama ko namiji ya yi wa mace sallama an ta zo wuce. Amma wallahi akwai matan da a ba ni sunan shi fitina ne a gabansu, daga zuwa ana yin sallaman ta musulunci sai ta zama ta shiga ta wuce gona da iri. Da haka idan zai iya jawo wata fitina, to kar ma a sallama, ba dole ba ne saboda gudun fitina ɗin. Yanzu wata mace da ta ga wani kullum yana wuce yana mata sallama, sai ta ce so na yake. Shi ma wani namijin da ya ga kullum mace tana gaishe, sai ce wannan fa so na take. Sai a fara ainihin wato ƙulla tsiya, daga baya kuma fasadi ya biyo baya. Mata kuna da rauni, shi yasa aka ce ku daina ma magana da mazan. Yanzu wata mace daga sa samu dama tana magana da wani namiji, za ta iya zuwa ta zo mai da magana banza. Wani bawan Allah yana faɗa cewa wata mata ce ta bugo masa tana masa fatawa dangane da a matsalarta tsakaninta da mai gidanta, ba sa jituwa, yana ƙoƙarin ya zai ya sulhunta su. Sai ya ji matan nan tana, ni fa ba na son sa, ni ba zan zauna da shi bai ce, a ki ji tsoron Allah dai, kashe auren bai da daɗi. Yawwa, kashe auren bai da daɗi, ku daidai ku sulhunta, abin da yake miki na laifi ya gyara, ke ma ki gyara. Kawai matan nan daga ya bata dama suna tattaunawa, kawai sai gashi ta buga masa waya, ta ce da Allah matanka nawa? Shi fa malamin da take tambaya ya ce kamar ya me ya? A'a, kawai wallahi tambaya ne, Allah baka haƙuri. Ta sake ƙara mai tambaya, da Allah ‘ya'yanka nawa? Duk lokacin da ka ji mace tana tambayan namiji ‘ya'yanka nawa, to so take ta aure shi. Wannan wani abu ne haka kuke tsiyar ku kenan. Wannan wata alama ne, in dai mace ta fara tambayan mutum tana ‘ya'yanka nawa, to kawai daman za ta fara shimfiɗa wani layi ne na soyayya da shi. Ko kuma matanka nawa, ina ruwanki? Da haka ya kamata ku yi ƙoƙari ku kiyaye. Sai da mutumin nan ya sa ta a gaba ya buɗe mata wuta, ya ce to ki mai da hankalinki. Ashe wannan ba fatawa ta zo ba, shaidaniya ce wannan. Nema take ta kashe auren, ta zo ta ce za ta aure shi. Saboda gajeren tunani, kina da gidan aurenki amma kina sha'awar ki auri mijin wata, saboda rashin hankali, saboda rashin kishi. Kina aurenki kina sha'awar auren mijin wata. Wata mata ta kawo kukan cewa wata maƙociyarsu tana neman mata miji. Wannan magana ta bani mamaki. Na ce mace tana neman miki miji ko kuma mijinki yana neman matar wani? Ta ce a'a, ita matar ce take neman mijina, kuma wallahi sai na ɗau mataki a kanta. Shi mijin da matar ta turo masa ɗan message ko wani abu, sai ya tura wa matar ce kin gani ko? Wai irin ya wanke kansa ɗin nan. Sai matar ta ce ka gaya min gaskiya, kakka min munafurci, in ka san kana son ta ne. Ya ce wallahi ba na son ta, matar wane ne fa, wallahi ba ruwana da ita. Sai message, sai saƙo.
Matan da kuke neman mazan mutane, ku ji tsoron Allah, ku daina wannan ɗabi'a, ku daina wannan tarbiyya. ‘Ya'yanku sai sun yi wannan abu. ‘Yarki da kika haifa sai ta zo tana neman mijin wata. Duk abin da kika yi sai an yi miki a gidanki. Da haka wannan hali na neman mazan mutane, ba wai fa neman matan mutane ba malam, mata ne ke neman mazan mutane. Na je wa'azi wani guri a wani gari, bayan mun gama mun yi wa'azi ne akan wani topic haka mun tattauna, sai wani mutum sai ya bugo mun ya ce, tab malam, na ji ka je unguwa kaza. Ya ce kash, ya ce ai malam baka yi magana akan abin da ya kamata kai ba. Na ce duk wa'azin nan da na yi? Ya ce ai da saura. Ya ce wannan unguwar, matan unguwar majoritin su neman maza suke, waccar tana neman mijin waccar, waccar tana neman mijin, kawai soyayya ake tsakanin mijin wance da mijin wance. Wannan wace irin al'umma ce wannan? Ya ce kuma unguwar sananne ne ma, wane ya san shi yana neman matar wane, shi ma wane ya san cewa matarsa tana neman mijin wance. Bala'i malam, musiba ta yi yawa a ƙasar nan. Shi yasa malam muka kasa samun zaman lafiya, muka kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali, saboda babu amana. Yanzu akwai wasu garurruka, ni daga Najeriya nake, garurruka, akwai garurrukan da sanannu ne, manyan garurruka ne, mutane suna cewa ai matan gari kaza ai sai dai Allah sauke, duk wanda bai kula da matarsa ba a wannan garin, wallahi ya ji labarin matarsa tana soyayya da mijin wata. Masifar ta dawo ga yau, wai mata ne za su nemi, ba ni sunan shi, mata ne wai za su nemi maza, ba wai maza su nemi mata ba. Da haka ya kamata wallahi ku kiyaye, ku ji tsoron Allah. Kuma wannan abu ne sananne, mata suna neman maza. Ana ta cewa maza suna raping mata, yanzu an juya mata suna raping maza. Ba ɗaya ba, ba biyu ba. Mata suna neman maza a kasuwanni. Sai ki ga mace ta je kasuwa, daga sayan kaya tana neman mai shago. Wani ɗalibi na yake gaya min, ya ce malam ina sai da kayan mata haka, ya ce malam ni na san bala'in da nake gani. Na ce me yake faruwa? Ya ce kuma wannan duk wanda yake sai da kayan mata a kasuwa ya sani, sai dai ba za su faɗa ba. Da telan mata, tela namiji mai yi wa mata ɗinki ya san bala'in da yake gani, da mai sai da 'yan kunne, da mai sai da sarƙa, da mai sai da gazal da awarwaro, da mai sai da jambaki da hoda da turaren mata, da mai sai da atamfofi, da mai sai da lesi, da mai sai da ɗan kwali da takalman mata, da mai sai da kaza kaza na mata. Duka waɗannan mutane masu irin wannan sana'ar sun san irin bala'in da suke gani a kasuwanninsu, yadda suke haɗuwa da matan banza suna neman su. Shi yasa ta kai ga yau yanzu mutum zai bar matarsa je kasuwa sai ya yi addu'a, sai ya yi taka tsantsan. Wani fa matarsa ya kama fa a wajen mai sai da yalon bello. Malam, me a nan Lome me kuke cewa yalon bello? Ko baka ma san shi ba? Soja, me yalon bello? Kai ma ka manta? Irin gauta fari ɗin nan. Eh, gauta amma fari mai ɗan daɗin, ba mai ɗaci ba, mai ɗan tsinin tsinin nan. Eh, to shi gom babu a nan garin. Ina malam, me ake cewa yalon bello a nan garin? Ba sa ci a nan babu? Ka lalle Togo akwai saura. Ashe ba kwa cin daɗi. Ba yalon bello a nan garin? A ba shi yasa na ga kullum ba kwa dariya da yawa. To ina mai sai da gauta? Irin mai sai da gauta wheelbarrow ɗin nan. To wani ya kama matarsa suna hiran soyayya a kasuwa, ta je kasuwa irin masu sayan kayan miyan nan, suna hiran soyayya da mai sai da yalon bello. Abokinsa ya ce kai, kaga wance fa matarka? Ya ce a ba ita bace, ai asibiti ta tafi. Ya ce wallahi ita ce. Ya ce wancan? Ya ce ita ce. Mu yi fakin, suka yi fakin da mota. Yana dubawa wallahi sai ga matarsa. Matarsa, ashe mata akwai masu yaudaran maza. Ta je shago tana hira da mai shago, ta je gurin mai nama tana hira da mai nama, hirar soyayya, Ta je gurin mai sai da ɗan kwali tana hira da shi, ta je asibiti wajen likita tana masa dariya, tana buɗe jikinta, tana kaza tana kaza, ta je wurin mai sai da kaza tana kaza. Wallahi ku ji tsoron Allah ya ku iyayena mata. Da ya je gurin mai sai da wannan gautan sai ce, malam, me ya haɗa ka da wannan baiwa Allah? Sai ce, malam, ya za ka yi mu magana banza, budurwa ta ce fa. Sai ce, a a a a budurwa ka? Yayi kaka zai buge shi. Ya ce, dan abu kazan ka mata ta ce. Ya ce, zo da mata aure ce? Ya ce, to yau mun kai shekara 2 zuwa 3 kullum nan take zuwa mu gama hiran ba ta yalan bello, magana ma aure muke da ita. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. Lokacin da wani dan uwa ya zo yake gaya mun wannan, wallahi kamar na ce ban yadda ba. Ya ce, wallahi malam, wannan abun yana faruwa, matar aure ta rikice, ta canja kama, ta ajiye jaririnta, ta ajiye yaronta, ta yi shiga irin na yara 'yan mata, ta saka gazal da jambaki da hoda, ta saka turare, ta gyaran gashi, ta shiga kasuwa ko ta shiga wani guri, ta mai da kanta kamar ba mata aure ba. Wannan ɗalibin nawa yake gaya ya ce wallahi malam, akwai matar da ta zo sayayya shagona, dare ya mata, ta ce, Alhaji, ka kama mana hotel mana. Ya ce, a'a, ki ganni da kyau da gemu na, ni ba ɗan iska ba ne. Ta ce, yo me iskancin a ciki dan ka kama mana hotel? Ya ce, dan ubanki, ni ne ba ɗan iska ba ne ba. Ya zage ta, ya zagi iyayenta. Na ce, ai ka mata ma da sauƙi, da nema kamata ya ka je ka nemi lambar mai gidanta ka buga masa waya. Irin matan nan da suke fita, za a je siyo atamfa, za a je a siyo zani, za a je a siyo takalma, za a je ana kasuwanci. Ashe ana kasuwanci, kuma ana kasuwanci da jiki, ana kasuwanci, ana kasuwanci da mutunci. Ta haka ku ji tsoron Allah, ku gyara abin da kuke yi. Yaudara ce. Wani ya zo ya kama matarsa, wallahi da daddare, ya ce mun ƙarfe 3 na dare, ya ce, malam, na duba, na duba, na ga ban ga iyalina ba. Eh, ya ce can sai na ji ana waya, ana dariya, ana kyakkyas kyakkyas. Ya ce na lallaba, na lallaba, sai gashi ashe ta je falo ta yi wanka, ta sa kayan bacci, suna bidiyo kwal da saurayinta. Ya ce a ɗakin shi. A malam, in mace ta rena ka, ba abin da ba za ta ma ba. Suna da renin hankali da renin wayo, musamman in mutum bai tsaya ya riƙe gidan shi ba. Ya ce kawai sai gashi ya ga tana dariya, tana buɗe baki, ashe saurayinta ne. Wannan fa ya faru ne, ba wai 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 ba ne, aure ne zai mutu aka zo a sulhunta, ya za a gyara wannan al'amari. Na ce wannan ya kamata a bata hutun wata 8 da rabi, ta je gida tukunna ta zauna kafin ta dawo. Kwarai da gaske, ta ci dumame a gidan babanta tukunna, a zubar da ita, a manta da ita tukunna, in ta yi hankali a dawo da ita. Yaya za ki zo da mijinki kina bugawa wani waya kuna hira da shi kuma a cikin dare, kuma a cikin gidan shi? To ina ga wanda ya yi tafiya ya bar matar shi? Idan baka da amana, matarka ta je ta shigo maka da mata, ta shigo maka da maza gida. Wannan duk yana cikin alkhiyana azzawjiyya, yaudara da cin amana na matan aure da suke yi wa mazajensu a cikin gidajen aurensu. Bari mu dakata a nan, na san watakila ba za a rasa 'yan tambayoyi ba. Abin da na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe ina fatan Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Ku yi haƙuri dangane da nasihar da aka yi muku, ku yi ƙoƙari ku gyara, da wanda suke tare da mu da wanda suke ganin mu a nesa. Al'amura sun lalace, gidaje suna ta cin wuta ne. Fatan mu Allah ya ba da ikon gyarawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.